Hukumar zaɓe ta INEC ta ƙara wa'adin karɓar sunayen 'yan takarar gwamna da 'yan majalisun jihohi. Mutane 18 ne suka mutu a jihar Osun a shirye-shiryen zaɓen gwamnan jihar da za a yi nan da kwanaki 6. Za mu kawo muku rahoto kan yawaitar ƙarin kuɗin haya da masu gidaje ke yi. Daga ƙetare, Iran tana tattaunawa da Oman kan sabbin tsare-tsaren zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta tsawaita wa'adin da jam'iyyun siyasa za su gabatar da sunayen 'yan takarar gwamna da ɗan majalisun dokokin jihohi na babban zaɓen 2027. INEC ta ce wa'adin, wanda bisa sabon jadawalin zaɓen ya kamata ya ƙare ranar Asabar 8 ga watan Agusta 2026, yanzu an ƙara shi zuwa Talata 11 ga watan Agusta. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da kwamishina a hukumar kuma shugaban kwamitin yada labarai da wayar da kan masu zaɓe na INEC, Muhammad Kudu Haruna, ya sanya wa hannu. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon ƙarin buƙatar da jam'iyyun siyasa suka yi na a ba su lokaci domin kammala aikin gabatar da sunayen 'yan takara ta hanyar shigar da su ga hukumar ta hanyar da yanar gizo. A wani ci gaban da ya shafi zaɓen jihar Osun kuwa, INEC ta sanar da mutanen da suka nemi sauya katin zaɓen su na PVC da ya ɓace ko ya lalace cewa za a rufe damar yin katin a yanar gizo da tsakar dare yau Lahadi 9 ga watan Agusta. Hukumar ta ce matakin zai ba ta damar tattara bayanan katunan da aka samar domin samar da ƙididdigar ƙarshe ta yawan katunan zaɓe da aka karɓa gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun wanda za a gudanar ranar 15 ga watan Agusta. A yayin da masu hayar gidaje da shaguna ke kokawa game da tsadar haya a Najeriya a wannan lokaci, a gefe guda wasu masu ruwa da tsaki sun gargaɗi masu ba da hayar gidaje da su ji tsoron Allah su riƙa sassautawa al'umma. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kayayyakin gine-gine da sauran kayan bukatun yau da kullum ke ci gaba da tsefewa a Najeriya, lamarin da masana ke alakantawa da manufofin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na abin da ta kira farfado da komadar tattalin arzikin ƙasar. A cewar masu ruwa da tsaki, duk da halin da ake ciki na tsadar ruwa, amma masu ba da hayar suna nuna rashin tausayawa su zuba maƙudan kuɗi ga waɗanda za su baiwa hayar kadarar su. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Ƙarin kuɗin hayar shaguna da gidaje barkatai a wannan lokacin abu ne wanda ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, tare da haifar da ƙarin hauhawar farashin kayayyaki ta wata fuskar. Sai dai ko me yake haifar da irin wannan ƙarin kuɗin hayar barkatai a wannan lokacin? Alhaji Aminu Usman Madugu ya alakanta matakin da son zuciya na wasu masu gidaje da shaguna.
Kaga nan maƙotanmu akwai wanda na san ana biyan miliyan 1 a shekara. Akwai kuma rumfunan da suke kallon kasuwar Taronin nan ma wasu 400,000, 500,000 za ga ana biya. Wani kuma za ga rumfarsa ta fita 500,000 ɗin nan kyau, amma 200 yake karɓa. Ya danganta da adalcin mutum. A cikin kasuwar ma haka muke. Za ga wani ya ninka, ya san kuma wannan yana biyan misali 100,000, shi sai ya karɓa 50. Duk kaji yadda tsarin yake.
To me kake ganin wannan abu?
To wannan kaga mutum ya gyara lahirarsa ne da duniyarsa gaba ɗaya. Ni jan hankali na, mu tausayawa junanmu. Mu yadda muka taso a cikin gari dai, ban san wurare ba, wallahi haya ana sa ni don taimako ma kawai, ba wai don mutum ya kuɗi ba. To yanzu zamani ne ya zo, mutane suka mai da harkar business. To amma ba hana mutum yi business ba, amma dai mu ringa tausaya junanmu, sai Allah ya tausaya mana.
Alhassan Idris ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa a jihar Kano. Ya bayyana yadda ƙarin kuɗin hayar ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Dama sai dai haƙuri, inda ita rayuwa haƙuri ake yi, kuma abu ba naka ba an zo maka ƙari ba yadda za ka yi. Dole haka za ka haƙura ka karɓa. Wasu ma'amalolin naka su za ka tauye don kai saving waccan matsalar, tunda abun ba naka ba ne. Kuma duk ƙarin da aka maka za ka haƙura ka karɓa. Shi su masu dukiya wacce jan hankali za ka yi musu, kai kaya ba naka ba ne. Sai dai kawai su duba su ji tausayin na ƙasa da su. Kawai jan hankalin da zan yi kenan, su tausaya na ƙasa da su. Jin tausayi ne ya sa shi na ƙasa ya ɗan samu sauƙi ko yaya ne.
A nasa ɓangaren, sarkin kasuwar Tarauni Alhaji Haruna Muhammad Ya roƙi mawadata da su sassautawa 'yan kasuwar.
A halin da ake ciki, wani yana da ƙarfi, wani ba shi da ƙarfi. Saboda haka muna kira da wanda Allah ya horewa, masu ƙarfi da suka plaza ko kuma masu plazozi, su ma su koyi da irin wacce plaza wadda ake biya ba tare da an zuba wani kuɗi mai ƙarfin yawa ba, domin duk akan abin da kake a ciki zaka samu rahama a ciki, za kuma ka samu kishiyar wannan. Saboda haka muna kira da masu plaza, ba ma nan kawai kasuwar Tarauni ba, duk ma a ƙaramin hukumar Tarauni, da Allah su yi sauƙi inda 'yan uwa za su kama su ci gaba da harkar kasuwancin su don kasuwancin namu ya bunƙasa.
Masana dai na ganin cewa tun bayan janye tallafin man fetur ne dai al'amura suke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, musamman kan hauhawar farashi da ƙuncin rayuwa da talauci wanda ba a taɓa ganin irinsa a tsawon tarihin ƙasar ba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta gargaɗi iyaye da su sanya ido sosai kan yadda 'ya'yansu ke sha'awar cin biskit da alewa mai laushi. Tana mai cewa wasu daga cikin kayayyakin maƙulashen na iya ƙunsar miyagun ƙwayoyi da ake safarar su zuwa ƙasar. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na NDLEA, Femi Babafemi, ya bayyana cewa sumaman baya-bayan nan da hukumar ta gudanar ya bankaɗo ƙoƙarin masu safarar miyagun ƙwayoyi na ɓoye haramtattun, wato na ɓoye haramtattun abubuwa cikin kayan zaƙi na yau da kullum. Babafemi ya ce iyaye su ƙara kula idan suka lura 'ya'yansu da matasa na yawan sha'awar biskit da alewa, domin akwai yiwuwar kayayyakin suna ɗauke da wasu abubuwa da suka wuce abin da ake zato. Gargaɗin ya biyo bayan ƙwace kwantena biyu masu tsawon ƙafa 40 da hukumar ta yi a Legas, inda aka gano ɗimbin kayayyakin da aka haɗa da tabar wiwi waɗanda aka ɓoye a cikin kayayyakin shigo da kaya na halal, ciki har da motocin da aka yi amfani da su, janareto, babura da kuma yadiddika. Kayan da aka ƙwace sun haɗa da dubban fakitin alewa mai laushi da aka sanya tabar wiwi da kuma wasu nau'in biskit da ke ɗauke da tabar wiwi. An bayyana ƙasar Amurka a matsayin ƙasar da wankin hula ke shirin kai ta dare kan yaƙin da take gudanarwa da ƙasar Iran. Mai fashin baki kan harkokin diflomasiya a Najeriya, Ambasada Ismail Ahmad ne ya yi wannan hasashen a matsayin martani biyo bayan buƙatar da Amurka ta nuna na umartar ma'aikatar tsaron sirrin ƙasar na ta sake ƙera mata makamai saboda sun yi ƙaranci a yayin da take ci gaba da fuskantar Iran.
Gaskiyar magana, a yanzu Amurka ta shiga tsaka mai wuya. Makamanta lallai da suka yi ƙasa zai iya janyo mata kuma ta yi asarar wasu wurare da ake gan tana da iko da su tun duniyar da, kuma ta hana ruwa gudu akan irin waɗannan abubuwa. Shi ya sanya suke ƙoƙarin su nemi hanya da za su fice daga yaƙin Iran ɗin, a samu a yi makamai cikin shekara 2 ko 3, a mai da iya ma ko da iya abin da aka yi asara ne. Domin zamanta a matsayinta na Amurka kuma ba ta da makamai, asirinta ya tonu, wanda mutane da kuma ƙasashe suna ganin cewa idan har suna da makamai masu linzami, Amurka ba ta iya kare kanta ba saboda makamanta sun yi ƙasa daga misali kamar da kusan kaso 50 da wani abu cikin 100, wanda kuma shi kanshi Trump ana ganin ya ji haushin ma yadda bayanan suka samu suka fita. Shugaban sojoji, chairman na Joint Chief of Staff, General Kane, ana bayanin cewa yana ta tuntuɓar manyan jami'an gwamnatin Amurka a samu a gama wannan yaƙi na Iran. Saboda haka ko a iya nan zaka iya cewa Iran ta yi nasara ƙwarai da gaske wurin hana kawo ƙarshen wato gwamnatin da suka kafa a 1979, kana kuma shaƙe wuyan Amurka da ta yi misali a bakin tekun Hormuz. Babu irin abin da Amurka ba ta amfani da shi ba ta wurin buɗe, amma abu ya gagara. Gashi nan dole dai a turburin diplomasiya za a buɗe tare da abubuwan da Iran ta gindaya. Saboda haka wannan za a iya cewa Amurka na cikin barazana ƙwarai da gaske a cikin harkar yaƙin Iran ɗin da kuma sauran ƙasashen da dama ake zaman doya da manja tare da su.
Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama ƙarin mutane uku da ake zargi da hannu a sace shugaban tsangayar aikin gona na jami'ar jihar Nasarawa, Farfesa Samuel Abengbe. An kama mutane uku ne a daren ranar Juma'a a wani gidan karuwai da ke kusa da mararrabar Akunza a kan babban titin Lafiya zuwa Makurdi, kamar yadda wata majiyar tsaro da ke da masaniya kan binciken lamarin ta bayyana. Wannan ci gaba ya zo ne bayan da jami'an DSS suka ceto Okunsebo kwanaki 2 bayan da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi da sanyin safiyar ranar Laraba, 15 ga watan Yulin 2026 a Mil 3, wata unguwa da ke kan iyaka tsakanin Lafiya da ƙananan hukumomin Nasarawa, wato Eggon. Haka kuma jami'an na DSS sun kuma kama mutane biyu da ake zargi, ciki har da mace guda, a daidai lokacin da aka ceto malamin. Yayin da yake ba da cikakken bayani game da sabbin kamun da aka yi, majiyar tsaron ta ce an gano sunayen mutane uku da aka kama, waɗanda suka haɗa da Yakubu Abubakar mai shekaru 25, wanda aka fi sani da Black Star Boy, da Usman Abubakar mai riga mai shekaru 27, da Sale Babauro Abubakar mai shekaru 27. Majiyar ta ƙara da cewa mai riga Bahaushe ne, yayin da Sale Babauro Abubakar ɗan Fulani ne. A cewar majiyar, rundunar shiyar jihar tana tsare da mutane ukun domin ci gaba da gudanar da bincike. Sojojin Najeriya da ke runduna ta biyu mai aiki a arewa maso yammacin ƙasar, bisa haɗin gwiwa da 'yan sanda, sun ceto wasu fasinjoji 33 da 'yan fashin daji suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanal Aliyu Danja ya fitar yau Lahadi. Laftanar Kanar Aliyu Danja ya ce an ceto fasinjojin ne a jiya Asabar biyu bayan bayanan sirri da suka samu cewa 'yan ta'addar sun yi garkuwa da mutanen da ke tafiya kan titin Magazu a yankin Tsafe. Ya ce daga nan samun wannan labari ne sojojin da 'yan sandan suka yi afkawa 'yan ta'addar kuma suka yi ba ta kashi da su, wanda ya sa suka yi watsi da mutanen da suka kama suka tsere zuwa daji. A ƙarshe jami'an tsaron suka samu nasarar ceto dukkanin mutanen 33 ba tare da wani a cikinsu ya samu ko da ƙwarzane ba. Al'ummar jihar Osun suna ci gaba da zaman zulumi da tsoro biyo bayan mutuwar mutane 18 a shirye-shiryen zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a ranar Asabar zuwa 15 ga watan Agusta. Manyan jam'iyyun biyu a jihar da suke da 'yan takara a zaɓen sun yi kirarin cewa dukkansu sun yi rashin 'ya'yansu 18. Kwanaki 6 da suka rage a gudanar da zaɓen, amma mutane a Osogbo, babban birnin jihar Osun, sun shiga halin tsoro da zaman ɗarɗar sakamakon yadda jam'iyyun biyu ke ci gaba da fafatawa a shirye-shiryen zaɓen. Rahotanni sun bayyana cewa abubuwan da ke faruwa a jihar suna ƙara tsorata waɗanda za su gudanar da zaɓen da kuma masu jefa ƙuri'a saboda rashin tabbas na kare lafiyarsu da kuma rayukansu. Masu ruwa da tsaki a jihar sun yi kira ga manyan jam'iyyun biyu hanzarta, wato su tsahirta, a baiwa jama'a dama su zaɓi waɗanda suke so a zaɓen na gwamnan jihar ba tare da tursasawa ba. A halin yanzu an jibge ɗaruruwan jami'an tsaro a babban birnin jihar ta Osun, wato Osogbo. Rundunar 'yan sanda ta jihar Osun ta kama kwamishinan muhalli na jihar Mayowa Adejori bisa zargin harba bindiga da ya haddasa hargitsi a taron gangamin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a garin Ilesa jihar a jiya Asabar. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya yi sanadiyar jikkata mutane huɗu, ciki har da wani yaro ɗan shekaru 14 wanda aka ce harsashin kan mai uwa da wabi ya same shi yana tsaye a shagon mahaifiyarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Osun Abiodun Ojelabi ya bayyana cewa jami'an tsaro sun gano hujjoji da suka hada da kwansan harsasai da hular jami'an tsaro ta Amotekun bayan da aka killace wurin da lamarin ya faru. 'Yan sandan sun ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin harbe-harben. Sai dai kuma ƙungiyar yaƙin neman zaɓe ta Imole Campaign Council, wadda ita ce ƙungiyar yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Ademola Adeleke, ta yitar da kama kwamishinan, inda ta bayyana shi a matsayin matakin siyasa. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a garin Osogbo, kakakin ƙungiyar ya yi zargin cewa kamun na daga cikin manyan makircin tsoratar da shugabannin jam'iyyar Accord gabanin zaɓen gwamnan. Wani matashi mai yi wa ƙasa hidima NYSC da ke aiki a jihar Kano ya nuna halin gaskiya da riƙon amana ta hanyar mayar da kuɗi har naira 569,000 wanda aka tura a asusunsa na banki bisa kuskure. Matashin mai suna Jamilu Muhammad, ɗan rukunin farko na shekarar 2026 Batch A Stream 2, wanda aka tura don yin aiki a ƙaramar hukumar Kibiya ta jihar, ya samu saƙon shigar kuɗin ne da baya tsammani a ranar 5 ga watan Agusta 2026.
A cewar Jamilu, ya tashi da safe ne sai ya ga an tura masa naira 569,000 a cikin asusunsa na Opay, duk da cewa baya jiran wani kuɗi daga kowa. Maimakon ya kashe kuɗin ko kuma ya ɓoye su, sai ya yanke shawarar bincikar asalin inda kuɗin suka fito domin tabbatar da cewa sun koma hannun ainihin mai su. Yayin da yake zantawa da manema labarai jiya Asabar, Jamilu ya ce samun saƙon kuɗin ya firgita shi da farko, amma da sauri ya fahimci cewa riƙe kuɗin zai jefa shi, wato zai jefa mai su cikin tsananin damuwa da kuma ƙunci. Rahotanni sun bayyana cewa mamallakin kuɗin mai suna Shamsu Usman ya tura kuɗin ne bisa kuskure sa'ilin da yake ƙoƙarin aika kuɗin. Bayan an gano asalin kuɗin kuma an mayar masa, Usman ya nuna matuƙar godiyarsa ga Jamilu saboda nuna gaskiya da kuma riƙon amana. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta yi gargaɗin cewa maniyyata da suka gaza miƙa ingantattun fasfo ɗinsu na tafiya kafin ranar 25 ga watan Agusta na iya rasa damar samun kujerun aikin hajjin 2026. Babban daraktan hukumar, Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Sulaiman Dedere, ya sanya wa hannu jiya Asabar a Kano. Hukumar ta ce sanya wa'adin ya zama dole ne domin ba ta damar kammala rajista da shirye-shiryen takardun maniyyatan waɗanda suka yi rajista kafin fara aikin hajjin. Hukumar ta buƙaci dukkan maniyyatan da suka yi rajista waɗanda ba su miƙa fasfo ɗinsu ba da su tabbatar sun miƙa su kafin ko kuma ranar 25 ga watan Agusta. Ta kuma yi gargaɗin cewa ba za ta ɗauki alhakin duk wata matsala ko sakamakon da zai biyo bayan rashin bin wannan wa'adi ba. Saboda haka hukumar ta shawarci dukkan maniyyatan da abin ya shafa da su ɗauki umarnin da muhimmanci tare da gaggauta miƙa fasfo ɗinsu cikin wa'adin da aka ƙayyade. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙetare. Mahukunta a Nijar sun ce akalla mutane 22 ne suka rasu, wasu kusan 40 kuma suka ji rauni bayan wasu motocin bas biyu sun yi taho gama a kusa da garin Madawa da ke kudancin ƙasar. Ma'aikatar sufuri ta Nijar ta ce akalla mutane 17 daga cikin waɗanda suka mutu sojoji ne da ke tafiya a ɗaya daga cikin motocin. Har yanzu ba a san musabbabin haɗarin ba, amma jami'ai sun ce ana ci gaba da bincike domin gano abin da ya haddasa afkuwar lamarin. Hatsarin ya faru ne a daidai lokacin da hukumomin Nijar ke gudanar da shiri na wayar da kan jama'a kan bin dokokin kiyaye haɗuran hanya. Haɗuran hanya na yawan afkuwa akan titunan ƙasar ta Nijar, wadda ke yankin Sahel mai faɗin gaske, inda sama da mutum 1,200 suka mutu sakamakon irin waɗannan haɗura a shekarar da ta gabata. Iran ta ce ta tattaunawar da take yi da Oman kan sabbin tsare-tsaren gudanar da zirga-zirga a mashigar Hormuz na tafiya yadda ya kamata. Sai dai babban jami'in tsaro na Tehran, Muhammad Bagheri, ya yi gargaɗin cewa ba za a sake buɗe mashigar ruwan ba har sai Amurka ta amince da wasu sharuɗa guda shida. Daga cikin sharuɗan akwai sassauta takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Iran, da kuma biyan diyya kan asarar yaƙi, da kuma kawo ƙarshen toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar da Amurka ke yi. Tun da farko ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya ce Iran da Oman sun yi kusa sosai da cimma yarjejeniya kan wata sabuwar hanya ta zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar ta Hormuz. A halin da ake ciki kuma, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta ce Iran ta kai harin makami mai linzami kan ɗaya daga cikin jiragenta na ruwa, wato na dakon mai. An kai hare-haren bama-bamai biyu a Colombia a ranar farko da sabon shugaban ƙasar mai ra'ayin mazan jiya Abelardo de la Espriella ya kama aiki. Rundunar sojin ƙasar ta ɗora alhakin ɗaya daga cikin hare-haren kan wasu mayaƙan ƙungiyar FARC da suka ɓalle daga yarjejeniyar sulhu. Ɗaya daga cikin fashewar ta lalata wurin karɓar kuɗin hanya a kusa da birnin Cali, inda aka gudanar da bikin rantsar da shugaban ƙasar a shekaran jiya Juma'a.
Jami'an tsaro biyu sun jikkata sakamakon kai wannan hari. A wani hari na biyu da aka kai kan wani caji ofis da jirgin sama mara matuƙi a gundumar Sisar da ke arewacin ƙasar, an kashe wani ɗan sanda. Shugaba Abelardo, wanda ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai kan abin da ya kira ta'addanci masu safarar miyagun ƙwayoyi, ya ce waɗanda suka kai hare-haren ba za su samu mafaka a ko'ina ba. Yanzu kuma za mu koma ga abokin aiki Mubarak Ibrahim Mandawari don kawo mana yadda take kasancewa a fagen wasanni. Madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala. Kafin mai sallama, ga maimaici muhimman kanin su da aka ji da farko. Hukumar zaɓe ta INEC ta ƙara wa'adin karɓar sunayen 'yan takarar gwamna da 'yan majalisun jihohi. Mutane 18 ne suka mutu a jihar Osun a shirye-shiryen zaɓen gwamnan jihar da za a yi nan da kwanaki 6. Mun kawo muku rahoto kan yawaitar ƙarin kuɗin haya da masu gidaje ke yi. Daga ƙasashen ƙetare, Iran tana tattaunawa da Oman kan sabbin tsare-tsaren zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.